Masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu maimaita muku da cewa kotun tsarin mulki ta bayyana kammalallen sakamakon zaɓen 'yan majalisar dokoki da aka gudana a ranar 27 ga watan Disamban da ya gabata. A ranar jiya ne kotun tsarin mulkin ta kira taron manema labarai domin bayyana wannan kammalallen sakamakon zaɓen 'yan majalisar, inda ta tabbatar cewa jam'iyyar PNDS Tarayya ita ce ke kan gaba da 'yan majalisa 79, sai kuma jam'iyyar Moden FA Lumana mai 'yan majalisa 19, sai jam'iyyar MPR Jamhuriya mai 'yan majalisa 14, jam'iyyar MNSD Nasara tana da 'yan majalisa 13, jam'iyyar CPR Inganci na da 'yan majalisa takwas, sai jam'iyyar RDR Canji wadda ke da 'yan majalisa bakwai, da jam'iyyar MPN Kishin Ƙasa mai 'yan majalisa shidda, jam'iyyar ANDP Zaman Lafiya ta samu 'yan majalisa uku, jam'iyyar PJP Génération Dubara ta samu 'yan majalisa biyu, jam'iyyar RDP Jama'a na da 'yan majalisa biyu, jam'iyyar RPP Farilla na da 'yan majalisa biyu, jam'iyyar ARD Adalci Mutunci na da 'yan majalisa biyu, jam'iyyar Amen Amin tana da 'yan majalisa biyu, sai kuma jam'iyyar Moden Falala wadda ita ma ta samu 'yan majalisa biyu, jam'iyyar RSD Gaskiya na da ɗan majalisa guda ɗaya, jam'iyyar Aden Karkara na da ɗan majalisa ɗaya, jam'iyyar PSD Basira ta samu ɗan majalisa ɗaya, jam'iyyar ADR Mahita na da ɗan majalisa ɗaya, sannan a ƙarshe jam'iyyar RNDP a Nema Bani Zumbu ita ma tana da ɗan majalisa ɗaya a majalisar dokokin. Wannan shine kammalallen sakamakon zaɓen 'yan majalisar dokoki da kotun tsarin mulki ta bayyana a ranar jiya a nan birnin Yamai, sakamakon wani zama da ta kira manema labarai. Duk dai game da harkokin zaɓen, amma a wannan karo zaɓen shugaban kasa zagaye na biyu, haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hula Cadre d'Unité d'Action Citoyenne ya fitar da wata sanarwa a yau ɗin nan domin bayyana matsayinsa dangane da mummunar zanga-zangar da ta biyo bayan bayyana kammalallen sakamakon zaɓen shugaban kasa zagaye na biyu da hukumar zaɓe mai cikakken 'yanci CENI ta yi a ranar Talata da ta gabata. Haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hulan ya ce ko kaɗan bai ji daɗin abin da ya biyo baya ba a cikin wannan zanga-zanga, sannan ya yi kira ga 'yan ƙasa ko me za a yi ya kasance an yi shi ne ta hanyar bin doka da oda. Ɗaya daga cikin shugabannin haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hular, Sidi Fodi, ya yi wa manema labarai ƙarin bayani dangane da ita wannan sanarwar da suka fitar.
A jaddada ma mutane da cewa article ko kundi wannan babba da ake ce ma constitution, a cikin kuduri na 41 ta hana, ta haramtar da cewa a ɓata kayan wani. Kenan duka ɗan mutum ya kamata ya san cewa dukiyar wani ba dukiyar da ya kamata a ɓata ba. Na biyu, mun yi tir da Allah waje da ɓannan da aka yi, da wannan kone-kone da wannan buge-buge da aka yi, ba mu ji daɗi ba. Na uku, muna kira ga duka 'yan ƙasa gaba ɗaya su mai da cewa Nijar ita ce gaban komi. Na huɗu, mun ci gaba da cewa duka al'ummar Nijar gaba ɗaya da su matasa gaba ɗaya ya kamata su nuna ma waɗanda 'yan siyasa na yanzu da cewa mu mutane ne da ya zamanto muna son zaman lahiya, mutane da ya zamanto Nijar muke dibi, ba wani muke dibi ba. Na huɗu, muna gabatar da ta'aziyyar mu a wannan mutane da suka rasu, saboda mun gani a cikin jihar Tillabéri da kwai wannan 'yan zaɓe na CENI a wannan wuri, don ka muna shigar da ta'aziyya. A ƙarshe muna kira ga duka ƙungiyoyi na farar hula da ya zamanto su yi to su nuna mu duniya duka ba da cewa mu zaman lahiya muke so, ba mu son tashi hankali, ba mu da wata ƙasa ta himar Nijar, kuma Nijar za mu kare ta kowace hanya.
Ƙungiyar 'yan asalin yankin Zarmaganda da ke zaune a cikin ƙasar Nijar da ma ƙasashen waje ta taimaka ma jama'an garuruwan Zarum Darai da Coma Bangu da kayayyakin abinci, musamman shinkafa da waɗansu kayayyakin da ba na abinci ba, da kuɗinsu ya kai miliyan 16 na sefa. Wata na da ku cewa jama'an garuruwan na Zarum Darai da Coma Bangu a can kwanakin baya ne suka fuskanci wasu munanan hare-haren 'yan ta'adda da suka yi sanadiyar mutuwar mutane kimanin 100 a cikin garuruwan biyu, sannan wasu da dama suka tsere suka bar garuruwan kafin daga bisani su sake dawowa rayuwa ta kankama yadda ya kamata. Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar 'yan asalin yankin na Zarmaganda da suka mika wannan taimako ya yi wa abokan aikin mu ƙarin bayani.
Muna da wani ƙungiya wanda aka ce mai Asandin Zarmaganda. Asandin Zarmaganda kin kaman taimako na 'yan Zarmaganda duka Da suke waje, kamar da aka diaspora kenan, da 'yan Zarmaganda da suke Niger gaba ɗaya, su ne sun ka haɗa kai suka taimaka ma mutanen nan, 'yan uwanmu nan. Mun kawo musu abinci, gashi nan. Kun ga dai shinkafa mun kawo sako 520, sako 520 mun kawo, wajen ton 13 kenan. Mun kawo mai karton 200, litira 2000 kenan, da sauran kaya. Kai dai da mun ka da kuɗi mun kawo miliyan 1, mun ce waɗanda sun samu a ba marayu kuwa gari biyu na can Bangu da Zarum dai, su sun samu matsala sosai, mun ce a ba su miliyan 1. Kamar dai da mun ka hada da kuɗin da kayan duka, jimilla miliyan 16 shine aka kawo taimako. Mun taba kawo kayan likita, kayan na magani haka, da gadaje na gidan likita. Kuma akwai taimako da yawa da muke yi. Wanga insha Allah ba na fari ba ne, kuma ba na ƙarshe ba ne. Kuma Allah ya tsare, in wanga abu, wani abu ya faru, duk muna taimaka insha Allah.
Daga yankin na Zarmaganda sai mu isa jihar Dosso domin sanar da ku cewa jama'an garin Banakwara sun kaddamar da wani aiki na yi ma kai da kai da ya shafi ginin hanya ta jangargari da za ta tashi daga garin na Banakwara zuwa garin Baro Kwara, kimanin kilomita 10. Sai dai kasancewa waɗannan mutane ba su da isasshen ƙarfi, akwai buƙatar gwamnati da duk wasu masu hannu da shuni su taimaka musu domin ganin cewa sun kammala wannan aikin na amfanin jama'a. Ali Hashimu ya aiko da wannan rahoto daga can jihar ta Dosso domin ƙarin bayani.
Al'ummar garin Banakwara, wanda aka yi sani da Damuwa Kwara, lalle azimin a yau ne suka fara wani babban aiki na yin hanya, wannan kuma da kashin kansu, tun daga nan garin Damuwa Kwara hal aje Baro Kwara. Hanyar za ta ɗauki kilomita 10 cib ne, wanda kuma al'umma sun yi wato fara wannan gayya ne a yau nan. To shine ya kawo al'umma da suke garuruwa daban-daban an gayyace su game da wannan aiki da aka fara. To saboda haka dai ne a nan dai malamai na garin wato Damuwa Kwara sun yi fatiya ganin cewa Ubangiji Allah mai komi komi ya ƙara sabko mana kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Nijar, ya kuma ba mu wato lalle albarka da kuma damana ita ma mai albarka. Ta kazalika ta wannan fannin ne su malamai suka ƙara fatiya Allah Ubangiji ya ƙara kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Nijar gabaki ɗaya. Sai kuma abin da ya shafi al'amari na aiki na hanya, to tuntuni da yanzu an yi amfani da amalanke daban-daban da kuma wato kamar su felo da kuma wato diga da sauran rato domin yin wannan aiki ne ta hanya da ta tashi daga nan garin Banakwara zuwa Baro Kwara. Ta wannan fannin ne kuma shi mai gari na wato Damuwa Kwara da kuma lalle al'umma ma sun yi kira da babban murya zuwa ga magabata su taimaka musu game da wannan aiki da suka fara. To ɗaya daga cikin al'umma na garin wato Damuwa Kwara iyaka da baki ga yanda ya ce, sai mu saurare shi.
Aiki ne dai lattijawanmu ne suka shiga gaba.
Gaskiya ne.
Wato babanninmu sun gani sun wahala tun baya, mu kuma da muka taso yanzu akwai ma yamu yamu, wani sai ya tashi ya kai birni ya yi école, kuma dirshin hanya kuma ba mu da réseau. Yanzu dirshin réseau shi ya kawo mana wannan, amma hanyar mun haɗa kai ne da mu da ƙauyuka makwabta, mu kama duka hanyar 10 kilomètres. Mu mun san kari za mu sa, amma ba mu iya yin shi da kanmu. Muna son gwamnati ya zo ya kama mana, ya sa mana hannu, mu yi da aikin da gaugawa, insha Allah.
Ta wani ɓangaren kuma al'umma dai na garin Damuwa Kwara suna fuskantar wato matsala sosai na ruwan sha, saboda yau rijiya guda biyu ne ke gare su, kuma rijiyar dukansu suna da tsawo sosai, shine kawo sai sun yi amfani da jakuna domin jan ruwan. To kuma suna da babban château na ruwa, sai dai Allah ya sa château a halin yanzu bai aiki saboda ya jima da ya lalace. Mun tuntubi ɗaya daga cikin al'umma na wannan gari, suka shaida mana da cewa to a halin yanzu dai kafin a samu a gyara château na wannan gari suna amfani ne da jakkai domin jan ruwa. Su al'umma na wannan gari suna kira wato a taimaka musu ta wannan ɓangaren.
A ƙarshe mun sanar da ku cewa Allah ya yi wa abokin aikinmu Zakari Mamman na ORTN reshen jihar Tilaberi rasuwa. Ranar shekaran jiya ne ya rasu a nan birnin Yamai, Hôpital Général de Référence. Sannan kuma a ranar jiya ne aka yi jana'izarsa a nan birnin Yamai. Ga rahoton da abokan aikinmu na fuskar jihar Tilaberi suka aiko mana dangane da wannan jana'iza.
Allah ji kanshi, Allah ji kanshi. Zakari Mamman ɗan jarida ne na kirki, na gaske da gaske. Ni duk lokacin da ya haɗa rahoton shi da ya ƙare sai ya kira ni, ya ce min, "Godo uban aiki, kana ina?" Ya ce min, "Na san dai kana radio, ko ba ni radio sai in yi gudu maza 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 saboda rahoton shi in zo a sa mai shi." Duk lokacin da ya yi shi Duk lokacin da ya kuma aiki nan da nan ya haɗa shi, rahoto nan da nan ya haɗa shi. Wurin aiki irin Zakari Mamman akwai wuya. Eh, akwai wuya gaskiya. Mu vraiment Zakari Mamman sai dai mu ce Allah shi gafarta masa. Allah ya sa kwanciya hutawa ce. Eh, in dai wurin aiki ne gaskiya ORTN ta kuma ji jiki. Ta kuma ji jiki in dai wajen aiki ne na jarida. Eh, Zakari Mamman sai dai mu ce hawa yau Allah shi gafarta masa, Allah ya sa kwanciya hutawa shi.
To masu kallon sauraron mu, anan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai gobe Litinin da zaran kun tarbe mu, to na Zainabu Amadu za ta zo muku don sabon shirin. Mu huta lafiya.